Jama'a masu kallon mu, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Maza a Dandali. Shirin da kan gayyaci mazaje a nan dandali domin tattauna abin da ya shafi al'amuran matasa. Kamar yadda muka sani, wannan shirin kan ilmantar, ya faɗakar, hamma da nishaɗantarwa. Sunana Abubakar Adam Funtuwa, wanda na saba kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Maza a Dandali. Masu kallon mu, kamar yadda muka sani, ko da yaushe a cikin al'adar wannan shirin mukan bayyana muhimmancin matasa da kuma irin gudunmawar da suke badawa a cikin al'umma, da kuma ƙarfinsu ko kuma yawansu a cikin al'umma, musamman a Najeriya da muke ganin cewa matasan su ne kaso mafi tsoka, wanda kuma a arewacin Najeriya hakan al'amarin yake, inda ake ganin cewa idan suka wato ɓaci, al'ummar gabaki ɗaya ta shiga wani hali, idan kuma suka gyaru, al'ummar ta gyaru. Kuma mukan ɗauko maudu'i ne da ya shafi matasan, inda muke zantawa domin samun mafita ko kuma samun daidaito akan abin da ake ganin shine daidai, a samu kuma maslaha akan abin da ake ganin wanda ba shi ba ne daidai. Inda a yau ma nake tare da matasan wato waɗanda za mu tattauna da su. Kamar yadda aka sani cewa a kullum ana magana ta wato haɗin kai ko kuma tattaruwar al'umma waje ɗaya, inda ake ganin cewa matasa sukan shiga halin da suka shiga ne domin ƙarancin samun haɗin kai, in ma dai ta fuskar siyasa, zamantakewa, ta fuskar addini da makamantansu, inda ake ganin cewa wato haɗuwa akan ƙungiya domin cimma wata manufa ko kuma samar da wato abin da zai kai ga matasan ga tudun mun tsira shine kawai mafita, kuma zai samar da wato matasa na gari, inda idan saƙo ne za su amsi saƙon a lokaci guda abin, saboda kasanto cewa idan ƙungiya ce za a samu mutane waɗanda suke da tunani, a samu shugaba, a samu mataimaki, kuma a samu jagorori. Idan al'amari ya zo, to dole fa a tattauna shi kafin a anshe shi. Da haka ne za a rage wato gurɓatan matasa ta hanyar shaye-shaye, ta hanyar samun shugabannin wato gobe da ake cewa dama manyan gobe. Inda a yau ma nake tare da matasan waɗanda suke jagorori ne a cikin ƙungiyar nan ta wato Arewa Media Writers, wanda a hannun dama na nake tare da
Kuma Abba Sani Pantami, shugaban ƙungiyar Arewa Media Writers na ƙasa.
Sai kuma
Comrade Haidar Hashim Kano, National Secretary na ƙungiyar.
Waɗannan su ne waɗanda nake tare da su kamar yadda magana abin da ya shafi wato ƙungiya, muhimmancin ta ga wato matasa, da kuma rawar da ta taka wajen haɗe kan matasa, da kuma ma wato ɗinke ɓarakan da take cikin arewacin Najeriya da ta haɗar da matsalar tsaro da ƙyamata da ake nuna wato abin da ya shafi ƙabilanci da abin da ya shafi a wato faɗan addinai. Kai a cikin ma duka waɗannan ƙungiyoyi da kuma tasirin ƙungiya za a magance matsalar ta wato da ke faruwa tsakanin makiyaya da manoma, wanda mukan ji yadda al'amuran da lissafo ga baki ɗaya suke ciwa wato gwamnatin tarayya tuwo a ƙwarya, wanda kuma da matasan ne za a iya samun mafita a irin wannan matsaloli da ake wato fuskanta. In na fara da hannun dama na, wato fara da kai kuma da wanda abin da ya shafi muhimmancin ƙungiya a ko in ce a cikin tafiyar da ta shafi matasa, wanda ana ganin cewa in aka yi maganar ƙungiya za a ce al'ummi ne suka haɗu domin gina, domin haɗa kansu, kuma suna so su cimma wata manufa. Bari kai tsaye fara da menene kake ganin muhimmancin ita ƙungiya a cikin matasa? Ba lallai tunda wannan tana da wato a ce wannan marubuta ne, waɗannan a ce masu kaza ne. Menene ita ƙungiya ga baki ɗayanta muhimmancin ta a wato a cikin al'umma?
Ita ƙungiya a cikin al'umma, akwai abin da ake ce ƙungiya haɗin kai. Yau idan al'umma suna zaune kara zube, ba haɗin kai, ba wani ƙungiya, ba komai, Ba shugabanci, za su zauna kara zube, ba wani ci gaba.
ba shugabanci.
To idan aka ce akwai wani abu da za a haɗa kai, ma'ana kamar ƙungiya, a ƙirƙire ta, a zo a samu shugabanci, a zo a dunƙule waje ɗaya, to za su samu haɗin kai ta yadda duk wasu al'amura za su dinga zuwa dinga su a tsare, a bisa tsari yadda ya kamata. In a musamman akwai shugabanci mai kyau yadda ya kamata, duk wani abu za a yi shi a haɗin kai, za a dinga murya da magana guda, za a dinga duk wani abu da ya tunkaro, musamman arewa ne tunda ƙungiyar ta arewa ce, duk wani abu da ya tunkaro arewa za a tunkare shi da magana guda ɗaya da murya guda, za a haɗu ƙarfi da ƙarfe a tunkaro wani abu. To amma aka ce duk ba ƙungiya ba ne, kowa na zama kara wani abu, duk babu yadda za a samu haɗin kai, babu yadda za a samu shugabanci a tsakani. Za a yi abun a farrake ma wanda babu wani da abu mai gwaɓi-gwaɓi ko wani abu da ya kamata muhimmanci a samu gabaki ɗaya.
Idan na kanka wato sakatare, ma iya cewa a cikin matsalolin da na ambata, kana ganin karanci ko kuma rashin samar da ƙungiyoyi, duk da cewa muna ji akwai ƙungiyoyi a arewacin Najeriya kala-kala, dattijai tana nasu, matasa na da tasu, marubuta na da tasu, 'yan kaza suna da tasu. Duk da wannan, kana ganin akwai wata matsalar da aka samu wadda take da alaka da rashin ƙungiya tsayayya yasa ake samun irin wannan matsalolin da na faɗa, waɗanda zaka samu akwai kowane, musamman jihohi, idan ka kalla an aka kafa hukumar tsaro ta ƙasar, maybe ta wannan jiha, kila 'yan sanda, zaka ji suna da wani wato wani patrol da suke sawa na anti kaza, anti kaza, wanda yawanci matasa ake hari. Kana ganin wannan matsalolin da ake samu Da irin wannan abun da na ambata a farko, akwai ƙarancin ƙungiyoyin ko kuma ƙungiyoyin suka rasa manufa ne, ko sukan canja akalan ƙungiya ne yasa ake samun irin waɗannan abubuwan da ake samu a cikin al'umma?
Gaskiya a wannan maganar da ka faɗa, za mu kamata abu ne kamar duba biyu. Na farko, a arewacin Najeriya akwai ƙungiyoyi da dama, sai dai waɗannan ƙungiyoyin sukan rasa Alƙibla tsayayya, ko kuma sukan rasa awareness da su al'umma ɗin.
alƙibla.
Yanzu kamar Yauwa, ba wayar da kai.
Ba wayar da kai kenan.
Yanzu misali kamar mu a jihar Kano, zaka ga akwai hukumar 'yan sanda, akwai kuma anti-daba, wanda su ma wata hukuma ce daban a cikin 'yan sanda.
Wato wani yanki ne.
Wani yanki ne na daban, wanda su sun fi mai da hankalinsu don ganin sun daƙile shaye-shaye, wanda wannan abin ya fi ta'allaka ga su matasa. A jihar mu ta Kano akwai cikin hukumar 'yan sanda akwai wanda nake cewa akwai anti-daba.
Akwai yanki yanki ko na Masu kula da kowane irin laifi.
Akwai yanki, yawwa. Yau, wanda suke su a jami'an 'yan sanda aikin su daban ne, da special forces a cikin 'yan sanda. To irin wannan matsalan wanda matasa ya fi shafa, kuma idan aka ce yau matasa sun lalace, to al'umma ce ta lalace, domin kowace al'umma matasa su ne ƙashin bayanta. To a wannan lokacin, kamar yadda na gaya ma su ne nake faɗa shine akwai ƙungiyoyi a arewacin Najeriya, ba wai babu ba, amma babu awareness, babu kamar abin da Wayar da kai.
Wayar da kai. A san meye manufarta da kuma
Yawa, ga su matasan Matasan da aka yi don su.
wanda aka yi don su.
Wasu ƙungiyoyin da aka ga sun ɗauko hadafofi da manufofi masu kyau, amma tabbatuwa da ɗorewa akan wannan manufar da suka ɗauko sai ya gagare su. Sai ya zamto ƙungiya ta ɗauko, mutane suna da hope a kanta, suna ganin cewa ga wata mafita yanzu a gare su wanda ta bullo. To amma na ƙanƙanin lokaci sai ka neme su rasa. Takan haka yakan faruwa ne saboda wataƙila ko suna da wani self interest nasu, su waɗanda suka ƙirƙiri ƙungiyar.
Wanda suna da wani ra'ayi nasu na
Yau, wanda shine da sun samu kuma shikenan sai su watsar da ita.
Sai ga sai ga kwamar a cikin jeep.
Ba su duba Yau wato.
Kamar masu marubuta suna cewa da ka fara ganin comrade a cikin jeep, shi dai comrade ana so a gan shi irin wani ash'as a gaban haka da ya gan shi.
To wannan kuma hasashe ne na mutane kenan, ai ba wanda bai son ya huta ai. To amma dama in mutane suka san ka cewa ga abin da ka gina a kan shi tuntuni, kuma zuciyarka da tunaninka ya za a yi ita wannan al'ummar da kake rayuwa cikinta ta samu kyakkyawan mafita, to a kwana a tashi ba yadda za a yi ka iya sarayar da waɗannan abin da yake cikin zuciyarka. Saboda ga dukkan mu, kamar mu da gama nan, dukkan mu marubuta ne waɗanda suke ta'ammali da kafafen sadarwar zamani, kuma ita ƙungiyar ta marubuta ce. To amma almuhim shine abin da ya fi ci mana tuwo a ƙwarya, yadda matasanmu suka mai da kafafen sadarwar zamani guraren, ita kafin sadarwar zamani guri ne mai muhimmanci. To amma matasan mu har yanzu sun kasa ribatar wannan kafar, ya za a yi su yi ta'ammali da ita?
Kuma duk da za ga kowa akai.
Kuma kowa gashi a kai, amma abin da ya kamata su yi domin su ci gajiyar ta ba shi suke yi ba. To yana daga cikin ƙalubale. Sannan su ƙungiyoyin da nake ta magana a kansu, kamar da ka magana cewa kwamar kaza kaza da sauransu, to irin wannan dama shi wannan kwamar ɗin da ya rataya wa kansu wannan sunan, tunda suna ne a ya rataya.
Dama larura ce Ta zo mashi.
Larura ce. Idan ka ce lura akan wani abu.
Eh, dama ka san wani iya tsinci kanshi a wani yanayi. Sai kai an ce kai wani kila kana ce yana kama da yan sanda. In aka fara cewa kana kama da yan sanda, ya ga to kan haka ne, to bari in ci da buguzun, bari in ci da yan sanda kawai, ka gani sai fara shi yan sanda. To aka ce kana kama da kuma saboda yanayi ya kai ka, tunda shi dama kuma mutum ne wanda ake ganin shi wanda shi ne mai dan tawali'u tawali'u a zamanance, wanda ke dan kaskantar da kai. To in ya ga kanshi tunda bai kai can ba, sai ga tsaya a kwamar din. To da ya samu abin da yake so sai to bari in koma kan chama. Idan da ke batun da ya shafi abin da ake gani a matsayin wato dalilai da ke sa ga an samar da abu. In aka ɗauki kamar ƙungiyar wayar da kan matasa, ƙila akwai wanda kawai akan magana fyaɗe ne, ana ganin ya za a daƙile fyaɗe, sai a samu ƙungiya wadda ta wayar da kan mutane na illoli da ke abin nan. Sai gashi wannan ta media writers ɗin nan da ake gani cewa akan gani kukan ɗauki magana akan abin da ya shafi in aka samu wani rikici tsakanin ɓangare kaza, sai a ga an yi rubutu akan shi. Menene abin da ya janyo hankali wato a ce matasa suka fitar da wannan ƙungiya ta ana ganin cewa kuma me ake ganin za ta samar da shi a cikin al'umma wanda ya bambanta da sauran irin ƙungiyoyin da ake gani?
A wannan zamani namu gaskiya, a wannan ƙarni na 21, ba mu da wata kafa ko wani abu da yake isar da saƙonni ga duniya lokaci guda, ko kuma ya zama abu ya zo da yayi. Ba mu da wata kafa wadda duniya a yanzu cikin duk minti ɗaya biyu duniya ta san me ke faruwa irin kafar sadarwar zamani wannan ƙarni namu. To muka duba a yankinmu na arewa babu wata ƙungiya a matsayinmu na marubuta na arewa Wanda mun yi ƙaurin suna a ko'ina inda a Najeriya ne akan haka rubuce-rubuce a arewa. Ba mu da wani ƙungiya ko wani abu wanda muke da shugabanci a ƙarshen sa za mu dinga magana da yau ɗaya. Wani abu ya faru a arewa, wani abu ya faru, ƙalubale ko wani abu wanda za mu zauna mu tunkare shi, mu yi a rubuce-rubuce, a mu da saƙon da muke buƙata. A'a, wani abu ne na wayar da kai mutanen mu suke buƙata a wayar musu da kai, da babu wata ƙungiya. To wannan ya samu kai tunani muka ce ya kamata a samar da wata ƙungiya ko za a dinga magana da yawu guda ɗaya a arewa baki ɗaya, madadin duk wani marubuci na social media da ke arewacin Najeriya. To wannan ya sa muka yi tunani, muka zama da marubutan mu da ke dukkanin jihohi 19, hada wannan babban birnin tarayya Abuja. Aka samar da wannan ƙungiya mai suna Arewa Media Writers, wanda a yanzu Arewa Media Writers tana da membobi da suka risa ƙarshen sama da mutum 10,000. Kowane local government da ke yankin North East, North West, babu inda ƙungiya ba ta da shugabanci.
Idan muka yi maganan da aka yi maganan, kafin in koma kan sakatare, abin da ya shafi wato abin haɗa kan al'umma, wanda kuma ake ganin cewa amfanin duk abin da zai kawo arewa mafita, matasa da kuma ƙasar gabaki ɗaya shine manufanmu. Daga lokacin da aka ce aka fara wannan abu, yaya kake ganin mutane suke kawo canji ta hanyar wato rubuce-rubucen? Tunda har yanzu mu ga duk da gwamnatin tarayya a wato wasu shekaru an kawo wato wani ƙuduri na magana wato abin da ake magana kalamai na ɓatanci da kuma wato hate speech da ake kiran shi a turanci, za a ɗauki matakai a kai, wanda na san ko shakka babu dole zai zama cinna ƙungiya ce ta rubutu da kuma matasa ana so a ga sun tsaftace wato yadda ake amfani da dole tana yaƙi da irin waɗannan abu. Kuma har yanzu akan ji wato labarai na ƙarya, akan ji irin rubuce-rubuce na ɓatanci ga wasu al'umma, 'yan siyasa na amfani da kawo. Wannan lokacin kana ganin an fara samun nasara na wato rage yawaita waɗannan abubuwan da kuma samun haɗin kai a wajen matasa?
Da kafa ƙungiyar Arewa Media Writers zuwa yanzu, akalla muna wata na 9 da kafuwarta a duniya baki, a Najeriya baki ɗaya. Za mu ci a duniya ma, tun da ita ne ta farko a nan arewa. An samu nasarori masu ɗimbin yawa in aka duba yanayin yadda mu'amalar su 'yan marubuta na ɓangarori jam'iyyu, ɓangarorin addinai, ɓangarorin masu zaman kansu suka zama kansu ya zama a haɗe. A da kullum kawo social media zai wahala gari ya waye 24 hours ba ga an ci mutuncin wani a arewa ba, ga ɗan wannan jam'iyyar ya ci mutuncin ɗan wancan ba, ba ga wannan wani marubuci ta addini ya tashi ya rubuta kan wancan aƙidar ba.
ko ɗan wannan aƙida ta addini
Amma alhamdulillah, daga zuwa kafa wannan ƙungiyar zuwa yanzu, a cikin irin wannan rikici da ake samu kashi 100, na tabbata sama da kashi 50 an daina shi. Duk wanda yake biyan social media Saboda wayar da kan al'umma da ƙungiyar nan ta yi da kuma haɗa kai ta nemo duk mabambantan addinai, mabambantan jam'iyyu, aka zauna aka kafa ƙungiyar tare da su.
saboda wayar da kan al'umma.
Wani da shugabanci a nan, wani shugabanci a nan a jiha ɗaya, wani da shugabanci a local government, wani ɗan jam'iyya kaza, ɗan ƙungiya kaza, duka suna tare. Kaga ya kawo an samu daidaito da haɗin kai a tsakanin marubutan, an daina cin mutuncin juna.
In aka yi maganar marubuci, kamar ni da nake zaune a nan da sauran masu kallon mu, za su ga cewa suna da wayoyin hannu, suna da shafukan wato sada zumunta nasu na kansu da suke ɗaukar duk abin da suka dama su rubuta a kai. Da wannan kuma da zan iya cewa waye marubuci, saboda kowa zai tunanin cewa marubuci ne shi, domin yakan ɗauki abin da mai daɗi a rai ya watsa a shafin shi, kuma wanda yake abokantaka da shi ko kuma wanda hannun shi ya kai wajen ya karanta. Kuma cikin matasan da muke magana a kansu, da wannan a iya fahimtar ku da kuma tsari, saboda kowa da irin kallon da wanda kuka ɗauka, wa kuke gani a matsayin marubuci a wannan kafa? Wa ake cewa marubuci? Tunda kowa zai ɗauka ya rubuta da kanshi, ya ga kuma suna shafin shi ne ya yi abin da yake so. Wani ma zaka ce ai ba kake samun data, in kai ƙoƙarin ma ɗauka wato mishi gyara, sai ya ce ba kake samun data ba, wani makamantan wannan. To waye marubuci a irin wannan ƙungiya ce wanda ake gani a matsayin marubuci?
Ito yake ta wannan ƙungiyar ta fitar da kashi kusan kashi biyu zuwa uku Eh, marubuta, muna da marubuta kamar marubuta littattafai waɗanda za ka ga su ba su fiye rubutu a social media ba.
na marubuta.
Su wani marubuta ne da suke rubutu a littafi yawa su yi rubutu a kai.
Su ɗauki wani maudu'i su
Akwai kuma marubutan da suke ta'ammali da kafafen sadarwar zamani, social media, wanda su ba marubutan littattafai ba ne, su marubuta ne masu fashin baki a social media idan wani abu ya Ko wani abu, kuma suna da mabiya.
wanda a nan kawai suka Kuma suna da mabiya.
Sannan akwai wanda su waɗancan wanda kake magana, wanda mutum waya sani, akwai waɗanda su Yawa, waɗannan masu sha'awar zama marubuta kenan.
Yan yayi hannu suke.
Majority wasu masu sha'awar zama marubuta ne, saboda shi marubuci kullum yakan duba fact, yana duba menene matsayinsa, menene zai iya ɗauka gundari guda ɗaya wanda zai tsaya a kai, wanda da an faɗo sunan wannan za a ce ga matsayinsa, ga abin da yake yi, ga aikinsa. To kaga wannan shine cikakken marubuci.
Wato Shahara wace ya yi shuhura akan wani abu daban.
wanda Ya shura, ya shahara akan abu kaza. To kaga wannan cikakken marubuci kenan.
Kuma da shi ake tafiya irin wannan
Yawwa, amma wanda yake tsallake tsallake wannan ba, amma a idan ka ce da shi ake tafiya kaɗai, ai ka takaita. Ai kamar yadda na gaya ma, da marubuci Wanda ya danganci mai rubutu a littafi, da marubuci mai fashin baki ko marubuci mai ta'ammali da kafafen sadarwar zamani, da kuma wanda yake sha'awar zama marubucin, shi wancan da na magana shi a ƙarshe kenan, da ma kuma wanda yake kishin arewacin Najeriya gabaki ɗaya don ganin an samar da kyakkyawan ci gaba a arewacin Najeriya, musamman abin da ya shafi matasa. To duka wannan ƙungiyar tasu ce, kuma duka waɗannan da ciyaman ya maka lissafi a ciki duk akwai su.
Bari kalli batun da daidaito da kai magana. Ga irin mutanen da ake tunani, idan yanzu a na ɗauki maudu'i, ina so in sa a in ɗauki a ƙaddara wato faɗuwar jirgin saman wato jami'an tsaron Najeriya da yake aka samu yawaitar shi, da irin rahotanni da ke nuna cewa kila a hasashe na ina ganin ina da akwai wani dalili ko kuma akwai wani abu nake tunanin cewa in na faɗa kila za a ɗauka, sai kuma ya zama cewa ni ɗan ƙungiya ne. Idan ɗauki alƙalami na fara rubutu ko na ɗauki wayata, tunda yanzu mafi yawanci an fara jawa akan wayan ne, zan yi rubutu. Ta yaya ke nuna cewa rubutu na tafi da shi akan bisa tsarin wato ƙungiya da kuma yawan ƙungiya ya fita? Ta yaya za a gane haka, kuma ta yaya hakan ke kasancewa?
Kamar yadda aka sani, marubuta yau a arewa, marubutanmu na arewa gaba ɗaya, kowa kullum dukkan wani marubuci gansa akwai aƙidarsa, akwai jam'iyyarsa, akwai abin da yake a gaba yake rubutu akai. Wani ya ta'allaka kullum fashin baki akan abin da ke faruwa a arewa. Wani ya ta'allaka kullum duk wani abu zai wayar da kan mutane shine aikinsa. Wani kuma aikin ya ɗauko labarai a matsayin san ɗan jarida shine aikin sai ta rubutu akan.
Shi hada yan jarida a cikin harkar taku.
To ai dai mu yan jarida ne. Yau idan yau ƙungiya ta ware, in ƙungiya za ta yi magana da sunanta, to abu bai ɗaya take magana da Najeriya, duk arewa baki ɗaya. In za ta yi magana da yawan baki ɗaya bakinta ne ta hannun sakataren ƙungiya ko ta PRO. Za a rubuta shafin ƙungiya, yaɗa dukkan manema labarai a ba su yaɗa madadin ƙungiya ta rubuta. Amma ni a matsayin yanzu shugaban ƙungiya, idan na hau profile ɗin ne fashin baki akan wani abu, to ba ƙungiya ta yi magana ba, ni ne magana.
Ok, na fahimta. Idan na fahimce ka cewa akwai bayanai ko labarai da sukan fita a hukumance, akwai kuma waɗanda sukan fita a matsayina na in nan fitar a matsayina Abubakar kawai na rubuta wannan.
Yawwa, on your own.
Na'am. Kenan abin da ke nuna cewa ya fita daga ƙungiya shine cewa wato za a nuna wannan rubutu daga wajen wane yake. Wane ne ya rubutu kenan, amma da ƙungiya ce, amma ta to ta yaya za a yi a samu wato abin da muke cewa credit na rubutu a matsayina na wanda nake ƙungiya, sai na fitar da irin wannan, kuma zai fita a hukumance ne za a ba da sanarwa. Abin da ke ƙoƙarin ganewa shine cewa wato wayar da kan al'umma ake yi. Zan so a ce na kasance maybe member a cikin ƙungiyar nan, saboda abin da ake so a gudu tare a tsira tare, matasa ake so a haɗa kansu su fahimci menene rayuwa, sannan su daina wato gararan ba da duk wanda ya jawo su ya mace musu ga wannan su yi abin da ya kamata su yi. Sai nake so ya zama cewa kila wani, saboda akwai a duk lokacin da ban zo kan abin ba, in za a kafa ƙungiya akan samu rikici na shugabanci, wanda daga nan ake samu ko da ko mun kyawun manufa a cikin wato akan san zuciya kan sa a wance kali da wannan kyawun manufan kawai a dafafa akan shugabanci. To wani na so a ce in dai shi ya kaza a ambata cewa wani ne yi shi. Irin waɗannan abin da ke magana, inda mutum zai ci alfanun wannan wato wannan abin nan girmamawan ta cewa wani ne yayi, ta yaya zai samu misali a ƙungiya?
Wannan dama tun mun tsara tun wanda aka ƙungiya, constitution na ƙungiya akwai shi a tsare. Duk wani memba na ƙungiya da ya rubutu mai amfani ga al'umma, ko na wayar da kai, ko na nasiha, ko na faɗakarwa, ko fashin baki, ko jan hankali, to zai tura wa shi chairman nashi na jiha.
ko jan hankali,
Chairman na jiha ya tantance rubutun ya turo wa national. National tantance a sa shafin ƙungiya. Kulli yomin zai wahala gare waye ƙungiya bata saka rubutu a shafin ta ba. Zai wahala a ce gari yawa ƙungiya kuma in ka rubutun ba aikin ƙungiya ba ne, to shehi ko fashin baki ko wani abu wani dan ƙungiyar ne. Kuma idan aka sa ƙungiyar ne ta yi a ƙasa, kuma za sa wanda ya rubuta wani wani mukamin sa kaza daga local government kaza ko daga jihar kaza. In member ne za sa member ne daga local government na kaza, jihar kaza, saboda kowa ya san cewa wani shi ya rubuta, amma shi dan ƙungiya ne.
Kamar yadda ake magana kafin zuwan ya magana, ya faɗo wasu illoli wanda dama mun san cewa muna lalubo bakin tsaron matsala ne, inda a yi magana cewa kafin a fara irin haɗa kan matasa su zo ƙarƙashin ƙungiya a ce za a yi kaza, za a yi kaza, da za ka samu wannan kawai tashi a ci mutuncin wani, in aƙida ce a addinance, wannan ya ci mutuncin aƙidan wannan da sunan rubutu a social media, wannan ya ɗauki wata matsala wadda ba ma ita bace ta shafi ƙasar ko ba ta matasa ba, sai ga ɗauka yana magana da ita, wani sai ga ɗauko matsalar da ta gabata wanda maimakon yi magana akan irin waɗannan. Amma yanzu saboda zuwan wato irin wannan jan hankali da kuma wayar da kan al'umma, sai ya zama cewa yanzu kusan an samu sauƙi fiye da da. Kawo yanzu za a iya cewa tunda ana yi ne kusan gwamnati ake rage wa ɗawainiya, kuma gwamnati ita ce shugabar al'umma, kuma take ta neman mafita tunda an ga hukumomin da aka kafa wajen tantancewa, ita kanta wato ma'aikatar wato sadarwa.
Hukumar sadarwa wato ya kamata a ce tana da rawar da ta taka irin wannan. Akwai wata alaƙa da ke tsakanin hukumar sadarwa da irin wannan ƙungiya? Saboda dole tunda aka yi maganar writers, social media dole ya shafi kamar sadarwa, wato NCC, maybe a ce da kuma information, wato ma'aikatar abin nan samar da bayanai, wato watsa labarai. Akwai wata alaƙa da aka samu kun gina su mun a samu cewa kun yi abin da ya dace kuma a wato kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
Yi to, a wannan ɓangaren alhamdulillah gaskiya dukkan hukumomin da kake magana da su, kamar misali ma hukumar da shi Sheikh Dr. Isa Ali Pantami yake jagoranta, Information Communication Technology kenan, wannan hukumar malam yana da ya nuna lallai goyon bayansa 100% a kan wannan tafiya ɗin, kuma kowane lokaci da shawarwari a kai yadda za a gudanar da ayyuka, ta yadda za a tsaftace ayyukan da ƙungiyar take a kafafen sadarwar zamani.
Kenan gwamnati ne tana ba da goyon baya kenan a za a iya cewa?
Eh, haka ne, tunda in mutum ya baka shawara ya ko ya karfafe ka, ya baka goyon baya. Inda ka san mutane sukan ɗauka goyon baya shine mutum ya ɗauki kuɗi ya baka. To amma akwai abin da in mutum ya kira ka ya ce wane ka yi kaza, ya fi kuɗin da zai baka. To ita kafar sadarwar zamani ba abin da ya kai ta hatsari a yanzu, saboda yanzu mutum yana iya rubutu layi ɗaya ya iya jefa ƙasa ma Al'umma cikin tashin hankali.
Al'umma.
To ita wannan ƙungiyar, kamar yadda chairman ya baka bayani, tana da kyakkyawan tsari don ganin ta tsaftace dukkan rubutun da wani member ko chairman na local government ko wani escorts na jiha ne ko na national ya rubuta. Kowanne jiha, kai kowane local government 418 da muke da shi a arewacin Najeriya yana da editors ɗinsa masu tantance rubutu, wanda in member a local government ya rubutu zai tura wa chairman na local government ɗin shi, ba shi ke da alhakin tantancewa. Editor ɗin shi zai tura wa na local government, na ƙaramar hukuma, shi zai tsaftace rubutun, sannan ya tura wa babban editor na jiha. Shi ma
Wato wajen tsaftar rubutun nan ita kama daga kan ka'idojin rubutu
kama da kan ka'idojin rubutu da kuma yadda za a bi Kalamai wanda za su zamto sun su audience din da ake sa a isar da saƙon gurin ya zama sun fahimci saƙon bil hikmati wal mau'izatil hasana, ya zamto cikin hikima saƙon ya isa direct zuwa waɗanda ake son ya isa.
da kalamai. Ya ji Saboda lokaci, akwai abin da ya shafi wato hanyoyi da ake haɗa kan al'umma da kuma hanyoyin da ake isar da saƙo cikin sauƙi, inda muka sani cewa kowace ƙungiya tana da yadda take ta yi taro ko ta gabatar da wani tsari don isar da wani saƙonta, duk da cewa social media ɗin dai ita ma hanya ce ta isar da. Akwai wani abu da ake domin haɗa kan al'umma ƙasan da kuma su wannan ƙungiyoyin, wato membobi da kuma wato masu riƙe da muƙamai a cikin ƙungiyar, a yi taro a ce wato don an haɗa a isar da wani saƙo a ƙila lokaci bayan lokaci. An taɓa yin haka ko kuma akan yi haka?
Ƙungiyar Arewa Media Writers ta gudanar da taruka daban-daban a mabambantan jihohin Najeriya. Taron farko da ta fara na haɗin kai na ta haɗa membobin ƙungiya baki ɗaya na jiha baki ɗaya, ta haɗa kansu ta gudanar da taro, kuma aka ƙaddamar da shugabannin ƙungiya na reshen jihar, shi ne wanda aka fara jihar Gombe. Bayan an jihar Gombe an je jihar Jigawa an yi makamancinsa. Bayan nan mun je Sokoto an yi makamancinsa. Mako 2 da ya wuce, bayan sallah da kwana 3, mun yi makamancin taron a jihar Kano, wanda ya tara dubunnan mutane a jihar Kano, wanda Duk matasa ko marubuta daga ɓangarori ko ina.
Duk matasa.
Wanda to wannan taruka da ƙungiya take yi, in ta zo jiha ko ta zo local government taro, za ta haɗa dukkanin marubutan ko ina na fanni, ko da ma mutum ba ƙarshen ƙungiyar za a gayyace shi saboda ya zo ya fa'idantu ga ƙungiyar kuma da shawarwari zai bata kan ayyukan ta sa gaba. To wannan taron da ake shi ke ƙara haɗin kai tsakanin membobin ƙungiya da ma wanda ba 'yan ƙungiyar ba. Duk wasu ma marubutan ba san manufar ƙungiyar ba, sai su zo taro sun ji yadda manufar ƙungiyar da irin aikata take, za ga su wasu mara ƙungiyar ba sun shiga ciki an tafiya da su. To wannan haɗin kai shi yake kawo wannan taruka da ake, shi ke ƙara haɗin kai da sada zumunci da danƙon ƙauna tsakanin marubutan arewa da kuma marubutan kowane state a arewa baki ɗaya.
To sakatare, ko irin kulli da kai ila akwai wani yiwuwan a ce to tunda mun ji taro a jihar Gombe, mun ji taro a Kano, wanda an san cewa kamar bayanin da ya ba mu cewa an samu mutane sun amfana kuma matasa sukan shiga sosai, wanda sannan a hankali a nan gaba me ye manufar wannan ƙungiya da burinta, saboda lokaci ya kawo jiki?
Yanzu cikin tarurrukan da ita ƙungiyar take ma kan shiryawa nan da akalla kwanaki 9 masu zuwa, akwai national seminar da ƙungiyar za ta ƙara gudanarwa a jihar Gombe, wanda ta shirya koyar da ko in ce horar da matasa akalla sama da ɗaruruwa yadda za su koyi harkar rubutu a kafafen sadarwar zamani kuma su amfana da ita. Wanda wannan seminar ɗin tana nan gudana insha Allah a jihar Gombe, kuma bayan ita akwai wacce za a gudanar a dukkanin jihohin arewacin Najeriya bayan wannan.
Sannan a hankali.
Sannan cikin manufofin ita wannan ƙungiyar, na farko akwai yaƙi da labaran ƙarya, wanda shine abin da ya fi ci mana tuwo a ƙwarya a arewacin Najeriya. Sai kuma wancan da muka yi magana, ma'ana Hate speech kenan, wanda shi kalaman ɓatanci da zaka ga ana yi tsakanin mabambantan addinai ko kuma jam'iyyu na siyasa.
jam'iyyun
To amma in dai aka ce akwai haɗin kai tsakanina da ciyaman, alal misali muna ba party daban-daban, to yanzu ko don wannan kyakkyawan alaƙar ni ba zan yi wani abu domin na ɓata masa ba ko wani abu. To irin wannan yakan samar da kyakkyawan haɗin kai tsakanin al'umma. To dai yana daga cikin manufofin ita wannan ƙungiyar Da kuma fatanta.
da kuma fatanta. To ina ganin masu kallo, da fatan cewa wannan shiri ya wato ilmantar da ku, kuma kun je muka tattauna da waɗannan matasa, da fatan cewa waɗanda aka yi domin su za su wato a yi abin da ya dace, musamman hukumomi da gwamnatoci waɗanda aka yi domin mun ji yadda ake ta faɗi tashi don ganin cewa an samar da hanyoyin yaƙi da labaran ƙarya da kuma kalamai na ɓatanci a harkar sada zumunta ta zamani, da kuma yadda za a daƙile wato irin abin da ake ji wanda ba marasa daɗi, da tsabtace ita wannan tsari wanda akwai hukumomi na musamman da ake kashe miliyoyin kuɗaɗe domin ganin an gudanar da su, inda ina ganin lokaci yayi da za a ƙarfafa matasan nan gwiwa da sauran matasa ganin cewa sun haɗe kan su, sun samar da ƙasar nan abin da zai ciyar da ita gaba. Kuma da fatan cewa a matasa kuma za ku yi ƙoƙarin cewa tsaftace rubutu da kuma kalamai, ko ba don komai ba addini ma ya wajabta dole ka tantance duka abin da za ka yi domin za a tambaye ka akan shi. A yanzu kam a madadin waɗannan matasa da muka kasance da su, inda nake tare da
Kuma Abba Sani Fantami.
Sai kuma
Comrade Haidar Hashim Kano.
Sai kuma ɗaukacin tawagar abokan aiki wanda suka kai suka kawo domin ganin cewa shirin Maza a Dandali na ranar yau ya kawo gare ku, da kuma ni da shirye shirin da gabatar da shi, Abubakar Adam Funtuwa, ke cewa mu haɗu da ku a mako na gaba a cikin wani sabon shirin na Maza a Dandali. Bisalam.